أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na muna tsarin magunguna a Musulunci, tare da ni Nazir Muhammad Faska, wanda muke tattaunawa akan cututtuka da kuma itatuwa ko tsirran da suke taimakawa wajen magance mana dukkanin cututtukan da suke damunmu. Insha Allah, a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Silsilatu Shifa TV, insha Allah abin da za mu yi magana a kai da ikon Allah shine amfanin tuwon biri. Wata bishiya ce wanda ake ce mata tuwon biri, insha Allah. Gabanin haka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna like da zarar mun ɗora sabon shiri ya iso zuwa gare ku, insha Allah. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu da kallon mu. Wannan bishiya tana da amfanunnuka kamar haka. Amfanin bishiyar tuwon biri na farko shine yana warkar da cutar siga, wato diabetes, wanda ke fama da matsala na cutar siga, ciwon siga, wato diabetes kenan. Idan yana amfani da tuwon biri, ko in ce idan ana amfani da tuwon biri, yana da tasiri sosai wajen warkar da wannan ciwo na ciwon suga. Na biyu, yana warkar da cutar huhu, bi ma'ana lungs kenan, wanda ke fama da matsala na ciwon huhu. Insha Allah idan ana amfani da tuwon biri yana da tasiri sosai wajen warkar da wannan ciwo da amincewar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Na uku, shan ruwan ganyen tuwon biri na taimakawa sosai ga waɗanda suke samun matsala na rashin bacci, wanda ba sa iya yin barci, suna kasa yin barci. To idan mutum yana amfani da ganyen tuwon biri, yana tafasa shi ko ana ainihin matse ruwan shi ana sha, yana da tasiri sosai wajen samar da bacci ga ɗan adam. Sannan na huɗu, yana warkar da ciwon basir ga wanda ke fama da matsala na basir. Insha Allah idan yana amfani da ainihin tuwon biri yana da tasiri sosai wajen magance basir wanda ke sa ainihin kumburin ciki, ƙugin ciki, ko kuma yawan hutu, ko kuma basir na ciki ko na waje. Na biyar, yana da tasiri sosai wajen magance matsala na ciwon mura, wanda ke fama da mura, yin amfani da ainihin tuwon biri yana maganin mura insha Allah. Na shida, yana warkar da cutar daji, wanda ke fama da matsala na ainihin kansa kenan, to cutar daji, tuwon biri yana da tasiri, yana taka muhimmiyar rawa wajen warkar da ciwon daji. Malamai masana kimiyya suka ce musamman ma wanda ke kama dubura ko kuma ainihin nono ko ‘ya'yan maraina ko huhu ko maƙogwaro, duk wani ciwon daji ko kansa da yake kama waɗannan gurare, to tuwon biri yana da muhimmiyar rawa da yake takawa akan warkar da wannan cuta ta daji wanda take kama waɗannan gurare. Na bakwai, yana rage hawan jini da amincewar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wanda ke fama da matsala na hawan jini, idan yana amfani da ainihin tuwon biri yana da tasiri sosai wajen ainihin warkar da hawan jini da ikon Allah. Na takwas, yana ɗauke da sinadari na vitamin C wanda ke taimakawa wajen warkar da ciwo ko rauni. Ga wanda ciwo ko rauni ya ƙi warkewa, idan yana amfani da ainihin tuwon biri, to yana ɗauke da sinadari na vitamin C wanda ke taimakawa wajen warkar da ciwo ko rauni cikin sauri da amincewar Allah. Na tara, yana ɗauke da sinadari na vitamin B1, wanda shi ma sinadari ne wanda jikin ɗan adam ke buƙatarsa. Insha Allah akwai wannan sinadari na vitamin B1 a cikin ainihin tuwon biri. Sannan na 10 daga cikin amfaninnukan tuwon biri, insha Allah yana taimakawa wajen niƙa abinci, wanda idan sun ci abinci, abinci suna samun daɗewa kafin abinci ya narke ko ainihin ya zama ya narke.
To idan suna amfani da tuwon biri, yana taimakawa sosai wajen ainihin niƙa abinci. Sannan na ƙarshe, yana ƙara ƙarfin jikin ɗan adam. Yin amfani da tuwon biri yana da tasiri sosai wajen ainihin ƙarawa jikin ɗan adam ƙarfi da kuzari insha Allah. Kamar yadda muka faɗa yadda ake amfani da shi, za a iya a yi amfani da ganyensa ko sassaƙensa ko saiwarsa a ainihin tafasa a yi amfani da shi a kan wannan tsari. Yana da tasiri sosai wajen magance waɗannan matsaloli da muka ambata. Sannan za a iya a sha haɗin maganin, ya kasance an sha sau biyu a rana, safe da ainihin daddare insha Allah. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya warkar da dukkanin cututtukan da suke damunmu, marasa lafiyanmu na gida da na asibiti. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya saukar da yalwar arziki a cikin wannan ƙasa tamu. Kar ku manta, mai magana Naziru Muhammad Faska. Kuma ga wanda ke buƙatar haɗaɗɗen magani daga gurinmu kai tsaye, muna sai da nau'in kowanne irin magani na kowanne irin cuta da amincewar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kuma muna tura magunguna ɗin zuwa kowane sassa na ƙasar nan tamu ta Najeriya, har ma da ƙasar ƙetare, bi ma'ana ƙasar Nijar, ta hannun wakilinmu Muhammad Siraj, wanda yake ainihin jihar Maraɗi a ainihin Tasawa insha Allah. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Da wannan nake cewa wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.